Ran Juma'a, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana wani sabon sirrin makami na Amurka da ya kira da suna The Confounder. Makamin da ya ce an yi amfani da shi a wani babban farmakin soja da ya kai ga cafke shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro a ranar 3 ga watan Janairu. Trump ya yi wannan jawabi ne yayin ganawa da rundunar Special Forces a sansanin soja na Fort Bragg da ke jihar North Carolina. Waɗannan sojoji ne da aka ce sun taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da wannan samame mai cike da sirri. A cikin jawabinsa, Trump ya yaba wa sojojin, yana mai cewa aikin da suka yi ya kasance cikin sauri, tsari da ƙwarewa. Wannan makami na The Confounder ya taka muhimmiyar rawa wajen lalata kawo cikas ga tsarin kariyar abokan gaba. Trump ya bayyana cewa tsarin kariya na Rasha da China da ake amfani da su wajen kare sararin samaniya da wuraren soja ba su yi aiki yadda ya kamata ba a lokacin farmakin. A cewarsa, na'urorin Rasha ba su yi aiki ba, na China ma ba su yi aiki ba. Ya ƙara da cewa yanzu maƙiyan Amurka suna ƙoƙarin gano dalilin da ya sa tsarin nasu ya gasa aiki a wannan lokaci. Shugaban ya ce wannan makami na The Confounder na da ikon dagula tsare-tsaren abokan gaba, yana kawo musu rikicewa da hana su aiwatar da shirin kare kansu. Duk da haka, bai ayyana cikakken bayani kan yadda makamin yake aiki ba, yana jaddada cewa har yanzu sirri ne ga gwamnatin Amurka. Ya kuma bayyana cewa shi da kansa ne ya zaɓi sunan makamin, yana mai cewa sunan ya dace da tasirin da yake da shi, wato rikitar da abokan gaba da hana su fahimtar abin da ke faruwa. Trump ya ƙara da cewa samaman da aka kai domin cafke Nicolas Maduro ya kasance ɗaya daga cikin manyan hare-haren soja mafi sauri kuma mafi tasiri da Amurka ta taɓa aiwatarwa. Ya bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan mafi sauri kuma mafi ƙarfi a tarihin ayyukan soja a Amurka. A cewarsa, dakarun Amurka sun shiga wani babban sansanin soja ba tare da sun fuskanci turjiya mai tsanani ba. Ya ce duk da cewa Venezuela na da tsarin kariya na zamani, an kasa harba makamai masu linzami a lokacin da aka kai farmakin. Trump ya nanata cewa gazawar harba makaman kariya daga ɓangaren Venezuela wata shaida ce ta tasirin sabon makamin. Ya ce wannan yana nuna cewa fasahar Amurka ta kai wani mataki da ke baiwa ƙasar damar samun rinjaye a fagen yaƙin zamani. Sai dai har yanzu babu cikakken bayani daga ɓangaren gwamnatin Venezuela ko wasu ƙasashe kan wannan zargi. Rahotanni na waje ba su tabbatar da cikakken bayanin da Trump ya bayar ba, amma kalamansa sun janyo muhawara mai zafi a kafafen yada labarai da kuma tsakanin masana harkokin tsaro. Wasu na ganin idan har wannan makami na da irin ƙarfin da ake cewa yana da shi, to zai iya sauya yadda ake tafiyar da yaƙe-yaƙe a duniya. Domin idan ana iya daƙile tsarin kariyar makiya ba tare da sun san abin da ke faruwa ba, hakan na nufin ana shiga sabon zamani na fasahar soja. A gefe guda kuma, wasu na kallon wannan bayani a matsayin wani ɓangare na siyasa da ƙarfafa gwiwar magoya baya, musamman a lokacin da ake fama da takaddama kan manufofin tsaro da dangantakar Amurka da wasu ƙasashe. Da haka, abin da ya fi ɗaukar hankali shine ikirarin cewa an yi amfani da wata fasaha ta sirri wacce ta sa manyan tsarin kariya na duniya suka kasa aiki a lokaci guda. Shin da gaske ne wannan makami zai iya rikitar da na'urorin tsaro na manyan ƙasashe? Ko wannan wata dabara ce ta nuna ƙarfin iko a idon duniya? Abin jira a gani shine ko za a samu ƙarin bayani ga hukumomi ko kuma daga ɓangarorin da abin ya shafa. Amma yanzu kalaman Trump sun sake jefa duniya cikin tunani. Muna shiga wani sabon zamani na makamai masu ɓoyayyen sirri. Allah ka taimaki Musulunci da Musulmai.